Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan littafin, wato littafin Aminatu 'Yar Jagora, kashi na shida. Hawaye ne yake zubowa a kuncin Aminatu.
Ta sa bayan hannunta ta goge tana tuna Aminullah wanda ya dawo daga karatunsa, ya gama ya yi final, ya zo mata da murnar sama, amma bata tare shi da farin ciki ba a ranar. Hasali ma a ranar ta yi masa kore kare, ta rufe idanunta ta ce masa ita fa yanzu baya gabanta, ya nemi wata, don asali ma aure da soyayyar sun fice mata a rai, gara ma ya barta ta huta, ya saurara mata, kada ya sake nufota. A ranar Aminullah ya shiga matuƙar damuwa, kansa ya kulle don kasa fahimtar ta yi, tunda ya san dai ba faɗa suka yi ba kafin ya tafi. Don haka sai ya je ya samu Murjanatu ko zai ji wata maganar daga bakinta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Abinda Murjan ta yi masa sai da ya gwammace kiɗa da karatu, da mai ita ma rufe idon ta ta ringa masa zazzaga, dama ba ƙaunarsa take da Aminan ba. Murjanatu har ce masa tai, in dai kai ba maye ba ne, to ya kamata ka rabu da Aminatu, tunda yanzu dai ta ce ba ta yi. Gara ka je can gaba ka nemi tsararka, kai ma in ka duba ai za ka gane cewar miyar ba kalar tuwon ba ce, kamar yadda ake cewa zaren ba kalar yadin ba ne. Ka dai gane? Kai, ranar Aminu ya ga takaici da bakin ciki, domin bai san yanayin Aminu da so mai yawa ba sai da ya ga idanunsa sun ƙeƙashe ƙasa, don dai an ce barci ɓarawo ne, amma bai san zai iya runtsawa ba a ranar. Ya yi zaton ko wasu sabbin samari ne masu hali ke horewa Aminar kunne, sai kuma ya ga saɓanin hakan. Yakan kewayo da dare ya zauna nesa da gidan, ya ga ko zai ga mai mota ya zo zance gurinta, sai ya ga babu mai zuwa gun Aminar. Kai ko da rana ya sha zuwa ya laɓe a nesa, ya ga ko suna fita yawo da Murjani, amma sai ya ga duk ba hakan ba ne, zarginsa dai bai tabbatar ba. Don hakan sai ya yanke wa kansa hukuncin barin garin Kano ya koma gurin wani kawunsa. Zaman dole ya ringa yi a can ba don ya so ba, hakan ma tunda ba kowa ya sani ba, kuma dai zuciyarsa na Kano can gun Aminatu. Haka yi ta haƙuri har ya fara sabo, ya samu aboki wanda ke a layin suka ƙulla abota. A taƙaice ma baban abokin nasa da yayi ne ya sama masa aiki a ma'aikatarsu, nan ya fara zuwa, kuma da taimakon Allah sai Allah ya fara buɗa masa, don a wata guda sai gashi ya sai lifan sabo gadagau. Murjanatu ta shigo gidan tana ta kwaɗa sallama, ta ji shiru. Maman Aminatu na can ɗaki tana bacci, ita ko Amina ta lula a tunani. Murjan ta tako a hankali ta zauna a gefenta ta cire mata tagumin da ta zabga. Suka kalli juna a hankali, Aminar ta hau goge ƙwallon da ke malala a kuncinta. Murjanatu ta ce, "Haba Aminatu, wannan meye kuma haka? Sai ka ci wata mai babbar matsala wacce ba za ta yanke ba. Za ki saka kanki a damuwa? Haba ƙawata, komai fa ya kusa zuwar mana ƙarshe." Aminatu ta ce, "Kai ya Murja, ai dole ne kuka, tunda damuwar da nake ciki ta kasa yayewa. Ban ga kuma ranar da za ta zo ƙarshen ba. Kullum kwanakin ja suke, amma shiru Dr. Ma'aruf ko waigen baya baya yi. Alhalin malam ya ce zai dawo gare ni nan ba da daɗewa ba, to shin ma sai yaushe?" Aminatu ta ce, "Ki ƙara haƙuri ƙawata. Yanzu ma na zo miki da labarin wani malami wanda aikinsa ke da ban mamaki. Jama'a, ranar da ka aikata abin da ya sa ka zaka ga aiki da cikawa. Ai ko ba inda zan je domin ba ni da abin da zan bashi, gara ma ki bar ni da takaicin wannan na barnatar a baya." Murjanatu ta ce, "Shakur miki ƙawata, shi wannan har a bashi zai iya mana. Yana lamuni har sai in burinka ya cika zaka kawo masa kuɗinsa, kuma a kuɗi ƙalilan, sannan ma zan bashi wani abin, kada ki damu. Ni yanzu fata na da burina na ga daktan ki ya dawo gare ki, ya saki ballagazar lubuna." Murmushi Amina ta yi tare da cewa, "To na ji, yaushe za mu je?" Saboda ita in dai akan dokta ya dawo ne za ta iya komai, amma kuma matsalar ta kuɗi ne. Ko da a da da ba ta son bin malamai, Murjanatu takan sa ta a dole, kuma yanzu idan ta ya rufe. Murjanatu ta ce, "Ko yanzu ma tashi mu je, a shirye nake a cewar Murjan. Nan Aminatu ta yi sauri ta tashi ta kintsa ta saka hijab, suka mama sallama da ta tashi suka fice. Ba su sha wahala ba wajen zuwa gun malamin. Sai dai abin da ya girgiza Aminatu tashin farko da ta ji abin da ya buƙata ta kawo masa zai aiki da shi, wai ta samo cindon hannun wani hamshakin mutumin zai aiki da shi, in kuma ba haka ba ta samu gashin gaban namiji baligi ta kawo. In kuma da dama wai ta haɗo da cindon za ta ga yadda Dr. Maruf zai dawo gare ta a gegece da kuma maganar aurenta a ranar da aka yi aikin. Duk da Aminar ta shiga tunanin inda za ta samo wannan abun, amma ranta ya ɗau hasken jin Maruf zai dawo mata nan ba da jimawa ba. A hanya da suka dawo daga gun Malam, Murjana ta bata baki da zuga ta cewa take, "Ai ƙawata, wannan abubuwan zagewa zaki a samu don a aikin nan da wuri." Aminatu ta ce, "To wai ke a ina zan samu waɗannan kayan masu wahalar samuwa? Kowanne akwai haɗari fa. Kina ganin in ma ina da wani mai kuɗin da yake ɗauke da cindo a hannunsa, ta yaya zan yanko abu a jikinsa in kawo ba tare da ya sani ba? Ko kuma ta yaya zan yanki gashin gaban namiji, ni da ba kwanciya nake da maza ba? In ma ina kwanciya da su, ta yaya zan yanko abu a jikinka kana kwance baka ji ba?" Murja ta yi dariya ta ce, "Baki ji me malam ɗin ya ce ba ne? Ce miki faye, ki ce ki lalubo wanda duk kika ga yana da abin da muke nema. Sai a zo a same shi a gaya masa, zai faɗi dabarun da za a yi ɗin a samu.
Kika sani ko wani maganin da zai kaɗar da hankali zai baki ko ya tura aljanu? Aminatu ta ce, to naji, komai ma zai iya faruwa dai, amma abin da nake so ki gane Murja, a ina zan samu hamshaki mai kuɗi? Ni da ko fita bana yi balle a ganni, sai in ta dalili za a gan mu a titi. Murja ta ce, ke ce dai baki fitar, amma ni ina fita fa Hajiyata, don haka in har zaki fita to ki biyo ni layi don cimma burin. Aminatu ta katse ta da cewa, kina nufin karuwanci kike fita? To ba da ni ba Murja. Murja ta yi dariya ta ce, wa ya gaya miki karuwanci ne fita? A'a, sam abin da nake nufi in fita in je titi in tsaya in ci kwalliya kamar irin ina jiran wani nan, sai ki ga manyan masu kuɗi suna tsayawa. Za kuma ki sha mamaki in har aka ga farar fuskar nan taki, wallahi a ranar sai an haɗa gosulo. Aminatu ta yi shiru ta yi wani ɗan nazari na sakanni kan ta ce, to zan yi haka nema duk dan cikar burina, amma gaskiya gara in je inda ba a sani ba, domin bayan an samu abin da ake so ba sake zuwa zan yi ba. Murja ta yi dariya ta ce, dama mana, ke dai kawai ki shirya mu je da dare za ki ga abin mamaki dan sai kin fi kowa kasuwa. Aminatu ta kama baki da mamaki ta ce, au, ashe ma da mutane da yawa kenan a gurin. Sosai ma, ke dawa yake zama taɓijan. Kin ɗauka kowa kansa a kulle yake kamar ke? Ai yanzu in ka zauna zaka ga zama. Don haka ki yi shiri da dare a tafi bulayi kawai. Nan fa Aminar ta hau gurguwar shawara ta amince akan za ta bi Murjan nemo saurayi mai kuɗi. Tabɗijan, Allah ka raba mu da neman duniya da kuma shegun ƙawaye masu kai musu baro. Da misalin ƙarfe 9n dare ta tsara kwalliya da wani material mai shegen kyau, sai waleniya ke stone ne rututu mai shining a jikinsa. Riga da skirt ne ya fito mata da shape ɗinta, ya kama mata ƙirji na shanunta sun nuna. Gele ƙarami ta yafa ta saka takalmi mai tsini, fuska ta ɗau makeup ta fito don zuwa gidan su Murjanatu. Sai da ta fito tsakar gida gaban ta ya faɗi, tuno abin da zai fitar ta. Wai yau ita ce da fita neman maza da kanta. Oh, masifa ba ta yi ba. Allah ka raba mu da babu, ta faɗa haka a ranta. Ta kalli ƙofar ɗakin iyayenta ta ga har sun rufo. Yanayin sanyi ake ciki, dama da wuri suke bacci, da sanyin isha'i za su kwanta. Balle dama su ba masu takura ba ne, ta san ma bata da matsala da su. Ta fito a hankali ta janyo ƙofar gidan ta rufo ta ta yanda in ta dawo za ta buɗe ta cikin sauƙi. A zauren su Murjanu da suka kicibis da ita, ita ma ta tsala kwalliya da shadda doguwar riga an mata fitat mai kama jiki.
Dariya suka yi wa juna, Murjanatu ta yi saurin toshewa Aminatu baki ta ce, "Yi a hankali, baba idansa biyu. Gashi can yana karatun jarida." Ƙarya na sharara masa. Na ce walima za mu je, na sauka karatu. Na ce masa tun 8 aka fara, mu ne ba mu je da wuri ba, da yake na ce masa da ke, shi yasa bai hana mu ba. Dan ya yarda da ke ta gidana. Dariya Aminatu ta yi cikin raɗa ta ce, to mu je dan mu dawo da wuri kada mu ɓata lokaci.
Suka fito daga gidan, Aminatu na ta raba idanu tana kalle-kalle dan ba ta son 'yan unguwa su gane yawo za su je.
Ji take ma tamkar an fahimce ta, da yake ma a ranar ana mugun sanyi.
Babu yawan jama'a a layin, ko gun mai shayin da ke akan layin bai fi mutum biyu ba, ba kowa, duk yanayin sanyi ya sa haka. Hankali kwance suka fita a unguwar suka samu ɗan sahu a titi. Club Road suka nufa, titin Central aka kai su Murja ta biya. Aminatin sai zara ido take, abin na bata mamaki na ganin ɗaiɗaikun mata akan titi suna tsaitsaye. Kowace ta sha makeup tamkar za su je gidan biki ko suna. Wasu da ɓangalallun kaya, wasu da damammun kaya. Murja ta kama hannunta ta ce, kin ga ba kallon mata ya kama ba fa. Me ta can jikin falwayar can? Mu tsaya ko Allah zai sa a dace. Aminatu ta bi ta zugui-zugui a baya tana takun burgewa. Ita ma Murjan takun yauƙi take tamkar ta karye. Kafafa ta sha shoge. Ga wani siririn mayafi da aka yafa a gefen kafaɗa. Dama kuma ba laifi dukansu akwai hips, komai ya ji. Ko minti 2 ba su yi da tsayuwa ba kuwa sai ga wata katuwar jeep ta tsaya a gabansu. Murja ta ja ajiyar zuciya, ita kuma Aminatu ta kalli can gefe. Mamallakin motar ya zuro da kansa ta tagar motar yana cewa, ‘'yan mata ji mana. Murjanatu ta kalle shi cikin yauƙi da yanga ta ce, dukkanmu da ka gan mu educated ne ba jahilai ba ne. Balle da ƙiƙiya da har za ka yi mana kiran kucakai. In za ka fito ka fito domin da ajinmu. Ya yi murmushi tare da kashe motar ya fito, ita ko har gabansu ya tsaya tare da faɗin, ai girman kujerar ku ne. Dole ne in fito, ko ban yi niyya ba kuwa. Kuma ajin da na gani a tare da ku ne ma ya tsaya na tsaya hajiya. Ba suna na hajiya ba, kira ni Murjanatu kai tsaye, ta ce tare da ɗauke kanta. Ya ce da ita, to malama Murjanatu, wannan ƙawar taki fa an siya ko in siya? Murjanatu ta wani shaƙi murmushi ta ce, ai ko tayawa ba ai ba, dan tsayuwar mu kenan ka iso gurin, da baka zo da wuri ba ne ba kaɗai zan ce maka da ka makaro, dan ba za ka tadda ko sawun kafar mu ba, da kai jinkiri. Ya ce lallai na cika mai sa'a kenan, domin samun kamar wannan bebin a wannan sai an tona. To kin biya, me sunanki? Aminatu ta yi fare da idonta wanda bata san mata iya ba sai a ranar ta ce, sunana Amina. Ya ce, good, suna mai daɗi. Firstborn ɗina ma sunanta kenan, sunan mariƙiyata da ta rasu ne. Ta ce, Allah sarki. Ya ce, to ya za a kenan? A tafi nake domin daga tafiya nake na biyo ta hanyar nan don na samu abokiyar da za ta taya ni kwana, domin ni ba ɗan Kano ba ne, daga Yola nake, zan kuma wuce Zamfara. Ko za a biyo ni hotel mu kwana tare? Murjanatu ta yi tarab ta ce, me zai hana in za ka biya da tsoka? Ka dai san akwai bambancin kuɗi kwana da yini ko? Ah, sosai kuwa. Ai wannan mai kyan ma kuɗin kwana 2 zan bata a kwana ɗaya kuma cash, sai.
Sai ta danƙe su ma a hannu kana in za ta faranta min. Ya kalli Amina da gaban ta ke faɗuwa, ta ji zanko. Dan ta ji zancen kwana, ta ce, "Na shiga uku, me nake ji?" Ya ce da ita, "To mai kyau, kin amince?" Murjanatu ta gyaɗa mata kai da yi mata alamun ta amince kawai. Dan Amina ta ce mata, "Ba matsala, na amince." Ya buɗe bakin aljihu ya ɗebo kuɗi da bai san yawansu ba ya bai Murja, ya ce, "Ga tukuici, 'yar uwa." Murja ta karɓa ciki na rawa tana godiya, lalle wannan mai gwaɓi-gwaɓi ne za a da shi. Ya dubi Aminatu ya ce, "To biyo ni mu tafi mu wuce." Ya shiga mota, sai Murjanatu ta matso kusa da ita ta kama hannunta don ta samu nutsuwa ganin yadda ta dirire shi. Aminatu ta ce, "Na shiga uku ƙawata. Zan ku iya kwana da ƙato? Wallahi guduwa zan yi cikin dare in yi bacci. In kwana a gunsa in ce da su mama me in na zo gida. Ina tausayin iyayena."
Ba zan iya kwana a wani gun ba.
Murjanatu ta ce, "To ke da me zai saki kwana da shi ɗin? Haka kawai baki san shi ba, in ɗan yanka kai ne kuma fa. To ke dai ki tabbatar kin shaƙa masa wannan maganin da malam ya bayar, da zarar kin ga hankalinsa ya gushe sai ki gudu, tunda ai dama ya ce kashi zai bayar. Ai sai mu gode ma Allah, da haka da haka zaki saba, kuma ki tabbatar ki ce masa period kike yi, kin dai gane plan ɗin mu." Aminatu ta ce, "To ai kuma wata daban, mu da muke buƙatar samun cindo ko gashin gaba."
Murjanatu ta ce,
"Ke murna ganin kuɗi fa ya sa ma ba miki albishir ba. Na ga cindo a gefen hannunsa, ƙato ma kuwa da ya miƙon kuɗi na gani. Kwantar da hankalin ki ƙawata, buri zai cika. Ke dai ki yi abu ta taka tsantsan." Nan zuciyar Aminatu ta yi sanyi, hankalinta ya kwanta, jin akwai abin da suke bida a tare da shi. Ta gyara ‘yar jakarta da ke kafaɗarta suka yi sallama ta tafi gun motarsa ta shiga da addu'a a bakinta. Yayin da ya kalle ta da murmushi akan fuskarsa ya ce, "To mai kyau, mu je ko?" Ta gyaɗa kai kawai, ya sha mota suka yi gaba. A nan da ta bar Murjanatu tana ta murnar samun maƙudan kuɗi, ga burinsu zai cika. Tashi guda ba su sha wata wahala ba. Murjanatu tana ta so ta ƙirga kuɗin, tana jin tsoron mutane don mutum mugun ice ne. Kada a yi mata aika-aika in an ganta da kuɗi, saboda gurin tamkar da rana haka yake da haske tarwai, manyan fitilu. Birjik ko'ina ga mata birjik ko'ina a titi, ga mata ma sun fara cika a gun. Ita tana nan har kusan 10n dare babu wanda ya tsaya gabanta, don haka sai ta yanke shawarar tafiya gida kawai, tunda dama ita kuɗi take buƙata kuma ta samu, wanda in wani zai bata hakan ma za ta iya samu kuma ya kwanta da ita. Tana tafi kafin ta samu abin hawa wata mota ta tsaya a gabanta. Mamallakin motar ya ta mata hon, ta tsaya tana jin fito. Sai ta tsaya a gefe tana jiran fitowarsa. Ya zuro da kansa ya ce mata, "Hajiya, shigo a rage miki hanya mana." Ai dai babu jan aji ba komai ta buɗe gaban motar ta shiga tana faɗin, "Wash, amma ka taimaka mini ba dan a yau masu abin hawa sun yi karanci a titi." Ya kalle ta yana kashe mata ido ya ce, "Sanyin yau ai yayi yawa, dole wasu za su ki fitowa, ni ma dole ce ta fito da ni. Ya sunan malamar?" Ya tambaya yana mata makirin kallo. Sai ta kashe ido guda ta ce, "Murjanatu, amma ana ce min Jana." Ya ce, "Ni kuma sunana Alhaji Labaran. Ina unguwar Koki, sannan ina business a kasuwar Kwari. Ina muka nufa?" Ta ce, "Gida mana." Ya ce, "To ba za mu wuce mu ɗan sha askirin ba?" Ta ce, "Ba matsala, mu je mana." Nan ya karkata akalan motarsa zuwa Fine Time. Da zuwan su Fine Time, bayan sun ɗan yi ciye-ciye da lashe-lashe suka ɗan yi hira. Tamkar sun saba, idan Murja abu ɗaya yake fa. Ta nuna mishi ita ma number one ce, wato ita ma iya ce a wannan fannin. Da ya ga dai cewar ita 'yar hannu ce, sai ya ƙoƙarin kama musu guri a wani ɗan ƙaramin hotel, wai su ɗan kai dare, ya mata alƙawarin zai kai ta har ƙofar gida. Murja bata nuna ta damu ba sam, saboda duk yadda ta samu kuɗin nan dai tana da buƙatar ta samu ƙari, tunda an ce kogi bai ƙi daɗi ba. Haka zalika kuma ta san da alamun akwai masu uwar rana fa a jikinsa. Yanda motarsa take tsaleliya, gashi shi ma ya sha manyan kaya, haɗaɗɗiyar shadda tsadaddiya, motarsa na ƙamshi, ga babbar waya a hannunsa. Ina ma zai ce zai so ta da aure, da ta amince, nan da ganinsa wani gwaskan ne ko kuma wani babba ne a cikin harkar siyasa. A cikin hotel ɗin nan dai ba ƙaramin faranta wa juna rai suka yi ba. Domin kuwa Murjanatu zakewa ta ta faranta masa, haka zalika shi ma da ke ɗan hannun ne bai sha wahalar Murjanatu ba. Salon salon soyayya ta nuna masa. Da fara suna shiga sai ta aje jakarta cikin kisa tana wash da wani kwanta akan gadon ta bankare. Shi kuma sai hau cire agogonsa Rado ya ajiye a gefe. Kana ya cire space ɗinsa, ya cire babbar rigarsa ya ajiye yana mata wani arnan. Ya nuna mata shi namiji ne mai tsafta dai. Ya shiga ya watso ruwa, kana ya dawo daga shi sai tirikwata a jikinsa. A maimakon Murjanatu ta jira ya matso, sai ita ce ta matso jikinsa da kisa tana cewa, "Kai Alhaji, wannan turaren na kai min kamshi, ya sunan shi?" Ya kalle ta yana murmushi tare da janyo ta jikinsa yana cewa, "Sunan shi S&S. Kina son sa ne?" Ta ce, "Wow, da za a bani ina so." A yayin da ta yi magana muryar ta narkar da ita ne, kuma muryar ta taɓa mishi zuciya. Sai ji wata muguwar sha'awarsa yayin da sandan girmansa ta miƙe. Sai ce mata ya na rage kayan jikin naki mana. Sai ta ce mishi, "Ka kashe AC tunda akwai sanyi." Ya tashi wajen kashe AC, ta yi sauri ta ciro wani magani da take shafawa, ta yi sauri ta goga a gabanta tare da alamun cire kaya take don kar ya gane.
Ta cire kaya, daga ita sai yar vest, wato har vest, don ko brassiere bata sa ba. Dama ga na shanunta a tsatsaye, lafiyayyu irin masu kan tasan nan. Haka zalika kuma dan gajeren wando ne tirikwata a jikinta wanda ya matse mata cinyoyi. Murja ga hips, abubuwa sun dai firfito. Ta ɗauko turare a jikarta ta ɗan daɗa feffesa mai ƙamshin gaske. Kawai sai ta dawo kusa da shi ta jingina da shi. Tana faɗin, "Ya Alhaji, baka gayan sunanka ba." Ya ce da ita, "Kin manta na gaya miki wane ne ni?" Oh, shaf na sha'afa ne. Ya lakuce mata hanci ya ce, "Kaya ma kina da mantuwa." Ah, ba mantuwa ba ne, wallahi kawai ruɗewa ne. Ah, ba mantuwa ba ne ba. Kawai dai wallahi ka rikita ni ne. Rikitawa kuma? Eh mana. Ya janyo ta jikinsa tare da rungumota. Ya lamshe ido tare da sauke ajiyar zuciya. Ita ma dai ajiyar zuciya ta sauke, kamshin turarensa ne ya taɓa mata zuciya. Sai ta ji ta shiga shauƙi. To dai Alhaji na a taƙaice a wannan rana ya nuna mata shi gwani ne. Gashi ya iya wasa, ya iya gamsarwa. A iya wasa kaɗai sai da suka yi release ya kai sau biyu. Murjanatu ta gamsu da shi. Iya swagging da yake mata ma ta gigice tana masa wani irin ihu. Yayin da yake sha mata breast ma sai ta fita hayyaci ta manta a duniyar da take. Haka zalika ita ma ta nuna mai ta gwanance iya wasa da ta mai. Ya shiga shauƙi sosai kafin ya zara guga a cikin rijiya. Tabbas sun ji yadda su junansu daɗi. Sai dai kuma da alamun shi ya ne. Murjana tafi kwana za ta yi don babu niyyar tafiya kamar yadda alƙawarta mata zai kai ta har gida. A'a, to fa salon ya canza. Don kuwa kwana suka yi aiki sai cikin dare suka rantsa. Haka ma bayan sallah asuba sun yi wanka sun fara komawa ruwa ne kafin shayi kenan. Tabbas ta gamsu da alhajin nan, babu rabuwa ita da shi. Haka kuma da gari ya waye wayaye a cikin hotel ɗin kari mai kyau aka kawo musu. Murjanatu ta ci abu mai daɗi. Wani chips aka kawo ya ji shimfiɗaɗɗen kwai, ga kuma jam-jam da su kuma kayan ciki a ciki. Haka kuma haɗin murtugu shayi ta shashi wanda da kuɗinta take karyawa a gida duk da ita ce gidan. Haka suka raba don sun so ba ranar, amma kuma ya yi mata alƙawura da dama cewa koyaushe zai ringa neman ta tunda ita 'yar hannu ce, kuma ya ji daɗinta sosai. Transfer ya mata, ta ji babban alert kuɗin da ya tura mata, ta firgita sosai. Tana ganin alert ɗin ta zara ido, amma bata nuna ba, sai ta murmusa ta kalle shi tana "Thank you." Ya ce, "Ba komai, ni ne da godiya." Haka zalika kuma ya buɗe wani guri a cikin motar samajiyar da yake ajiye abu mai muhimmanci yayin da ya kawo ta kan bayan unguwarsu. A lokacin kenan za su yi sallama. Ya ba ta rafa na kuɗi na 'yan dubu-dubu wanda za mu iya cewa za su iya kaiwa ₦100,000. Tabbas wannan alhajin za a je da shi fa. Ta karɓa cike da ajiyar zuciya ta zara a cikin jakarta tana ƙara masa godiya. Ya ce, "See you later." Ta fita tana mai "Bye, thank you" tare da watsu masa kiss ta iska da hannunta. Ya murmusa yana mata bye da hannu. Haka ta tafi tana ajiyar zuciya, sai dai kuma sai tunanin ƙawarta Aminatu ya faɗo mata, koya ta kasance. Bari mu tsaya nan masu sauraro kafin mu koma ga Aminatu ita ma mu ga wata wainar ta toya ne. Ta kwana ta kai cikin dare koya suka karke, tunda dai ita sabuwar hannu ce, tunda dai ita sabuwar shiga ce, wato farin shiga, ita ma za ta samu wani alkhairan da Murjanatu ta samu. Shin buri zai cika? Asirin da ake shirin a yau Ma'aruf zai kama shi? Aminatu wannan hanyar da ta fara ɓulla za ta ɓulle mata? Shin Murja ba ta sata a hanyar da ba za ta yi nadama ba kuwa? Mu je zuwa masu sauraro.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Duka a cikin wannan tasha da muke nishaɗantar da ku ta faɗakar da ku, wato tashar Sabuwar Mujalla.